A ɓangaren aƙida da ibada da suluki da kuma da'awa, ya ɗore akan tafarkin ba tare da karkata ba, domin Allah ya ce wa annan hada sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqu. Manzo Allah ya ja layi kamar da Abdullah bin Mas'ud ya faɗa a lokacin da ya karanta wannan aya. Har Albani yake cewa da zai yiwu in siffanta annabi da cewa injiniya ne, da yana halatta in siffanta annabi da cewa injiniya ne, da na siffanta annabi da cewa injiniya ne. Domin da aya ta sauka ya ja layi dogo a gabansa, ya zo gefen wannan dogon layi ya yi kuma layuka ƙanana dama da hagu, sannan ya karanta wannan aya wa annan haza sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqu. To domin son mu dore akan wannan tafarki madaidaici wanda zai kai mu gidan aljanna, don haka muka samar da wa'annan kalmomi masu ɗauke da wannan take, amman ta'khudhu dinak, waye malaminka? Domin mai yaudara da dama wa'anda ba kan wannan tafarki suke ba sun ta amfani da salon magana don su ɓata wannan tafarki, su kuma sa ma'abutan wannan tafarki su bauɗe ma tafarkin domin su halaka su kuma halakar. ‘Yan uwa Ahlus sunna wanda suke kan wannan tafarki, wayannan kalmomi takaitattu sun ƙunshi wayannan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, junudun juddidat li harbi da'wati salafiyya. Abu na biyu, man jalasa janas. Abu na uku, annahyu an mujalasati ahli albid'a. Abu na huɗu, al-mawqif as-sahih min ahli albid'a. Wa'annan abubuwa guda huɗu su ne wa'annan kalmomi za su kunsa a taƙaice, a gurguje, da fatar Allah maɗaukin sarki ya amfana da mu da wa'annan kalmomi, ya kuma sa su amfane mu duniyarmu da lahiranmu. ‘Yan uwa musulmi, kamar na faɗi, da yawa daga cikin waɗanda ba kan wannan tafarki na da'awar salafiya suke ba sun yaudari ‘yan uwanmu da dama, sun kuma sa sun bauɗe daga wannan tafarki da sunan haɗin kan musulmi, da sunan kafirai nan cikin gida da waje suna so su yaƙe mu, da sunan gyara ɗabi'u da samar da halaye na gari. So da yawa akan yaudare matasanmu da waɗannan kalmomi, kuma waɗannan kalmomi sun haifar da wasunmu sun bauɗe ma wannan tafarki madaidaici. Domin idan suna magana kan haɗin kai, suna ƙoƙarin su ce baya da za a yi a cimma nasara, baya da za a yi musulmi su ci nasara kan kafirai, da'awarsu ta tsaya, a ji tsoronsu, martabarsu ta dawo, dole sai an haɗa kai. Da wannan sai su sa waɗanda suke kan wannan tafarki Na da'awar salafiya su yi shuru akan mabarnata. Ba za ka yi magana kan firaku dukkansu ba wa'inda suka wuce, ƙungiyoyi gaba ɗaya ba za ka yi magana a kansu ba. Sannan ba za ka yi magana kan ɗariƙun sufaye ba, ba kuma za ka yi magana kan shi'a ba, kuma za ka yi magana kan saɓanin da ke cikin musulmi ba. Su kuma hana ka yin magana kan tauhidi shirka, wai domin magana kan tauhidi shirka wai suna haifar da rabuwar kan musulmi. Ba kuma za ka yi magana kan sunna bid'a ba, ba za ka yi magana akan sahihi da'ifi ba. Matsalolin fiqihu ba za ka yi tarjihi a cikinsu ba. Kamar dukkan mazhabobi akan abin da suke kai, wanda ya daidai da wanda bai daidai ba. Bar kowa da aikin ibadarsa, bar kowa da dubararsa ta fitar da shi. Kai dai yi ƙoƙari a duk lokacin da za ka yi da'awa, ka yi da'awa wadda mutum biyu ba za su yi rikici a kanta ba. Don haka yi ƙoƙari ka yi magana akan al'amura da suke haɗa kan kowa. Yi magana akan matsalolin aure, matsalolin saki, taɓarɓarewar aure, yi magana akan tarbiyyar yara, yi magana akan lalacewar matasa, yi magana akan lalacewar 'yan mata, abubuwan da kake gani a cikin gari na lalacewar al'umma, wa'anda idan ka yi magana a kansu mutum biyu ba zai yi saɓani a kansu ba, kowa zai goyi bayan ka, kowa zai yadda da kai, to yi magana a kansu. To da irin wa'annan sai suka yaudari mafi yawan matasan da'awar salafiyya, wanda yaudarar kuma sai ta haifar da cewa malam wannan da zafi, Albanin Zaria yana da zafi, ba 'yan ɗariƙun ba kaɗai, ba 'yan shi'a ba, har ahalus sunna dange zama bai bari ba. Malam wane a gari kaza shi ma yana da zafin kai, baya tare da kowa, kowa ya ce ba daidai yake ba. Ita kuma da'awar gaskiya dole su tabbatar da kowa ba daidai yake ba, sai ita da'awar ita kaɗai take kan daidai. Ai shi yasa annabawa da manzanni ba su ba mutane dungu ba. Duk wani annabi da Allah ya aiko a cikin al'ummarsa ya same su kansu haɗe akan bata, kansu haɗe akan kafirci, kansu haɗe akan shirka da Allah. Tun daga annabin farko wanda aka aiko bayan aukuwar shirka, ya samu mutane gaba ɗai kansu haɗe akan shirka da Allah. Amma da ya zo sai ce ba daidai kuke ba. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya bata duk abin da suke kai. Haka annabawan dukkan su suka zo suka yi kira zuwa ga tauhidi, suka bata abin da mutanen su suke kan shi. Shi yasa aka san da'awar su, aka san manufofin su, irin waɗannan manufofin da malam ya zana. Mu da'awar mu ta salafiyya ga manufofinta, ga hanyoyinta, ba abin da aka ɓoye, ba ba mutane dungu ba. To haka da'awar dukkan annabawa take, sun fito sun fayyace manufofinsu, sun kuma gwada mutanensu ba daidai suke ba. Har annabin ƙarshe ya zo, sai ga ƙwarisha mutanen Makka suna cewa a ja'alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka zarge shi da raba kan al'umma, suka zarge shi da zagin gumaka, suka zarge shi da zuwa da sababbin abubuwa. Ta irin wannan da'awar ita ce da'awar gaskiya. Amma da'awa munafukar da'awa ita ce ke ba mutane dungu. Ka zauna da ma'abutanta baka san wani ɓangare suke ba, baka san mecece aqidar su ba, baka san wane ne shugaban su ba, baka san kuma me suke kira zuwa akan shi ba. Kaga wannan da'awa ce munafukar da'awa. Amma da'awar gaskiya ita ce wata ginu akan da'awar annabawa da manzanni. Annabawa da manzanni ko kaf bibi ayoyin Alkur'ani.
Ka ji da kowane annabi ya fito da manufarsa, ya kuma saba wa mutanensa. Tun ana faɗa da shi har aka fara bin shi sannu a hankali, har ya zo ya rinjaye ya karɓi gari da mutanen gari gaba ɗaya. Da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka ta ishe ku misali. Ya fito shi kadai, lokacin da ya tattara su ya ce ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Babban sai ya tashi ce tabballak alhada jama'atana. Allah ya sauka da tabbace da Abi Lahabin wa tab. Ana nan sanu a hankali sai ga bushara daga Allah, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To wannan ita ce makomar da'awar gaskiya. Mutane su zo su bi ta, su gane gaskiyarta. To irin wannan da'awar ta samu makiya nan da can, wanda suke fada da ita suke bata ta, har wannan ya haifar da da yawa daga cikin ma'abutanta, da yawa daga cikin, ko ka ce wasu daga cikin ma'abutanta, wasu daga cikin matasanta aka yaudare su. Shi'a suka fito da suna at-taqrib baina sunnati wa shi'a, wai hada kai tsakanin shi'a da sunna. Suka kafa cibiyoyi a ƙasar Egypt, suka samar da littafai, suka saya malamai masu kira zuwa ga wannan ra'ayi, wanda har yanzu akwai ɗaya daga cikinsu fitacce da ke fitowa kafafen watsa labarai na duniya, shine Dr. Yusuf Qaradawi. Ya ci gaba da yada wannan da'awar ta bambancin ai bai taka kara ya karya ba tsakanin Ahlus sunna da shi'a. Ya kamata a manta da bambancin, dan ba komai ba ne, a zo a fahimci juna, a haɗa kai, a taimaki addini. A gefe ɗaya Ikhwanul Muslimuna suka fito suka mara ma wannan da'awa tun zamanin Hassan al-Banna da dukkan waɗanda suka riki ragwamar jagorancin Ikhwanul Muslimun, suka ɗore kan wannan tafarki na cewa a zo a haɗa kai da shi'a, amma haɗa kai da sauran ƙungiyoyin musulunci gaba ɗai. Wannan sai ya yaudari da yawa ko wasu daga cikin wanda suke kan wannan da'awa. Abin da tabbatar maka da wannan yaudarar shine karanta magana akan ita da'awar nan ta salafiyya a cikin mafi yawan mutane. Wani ma da an ce da'awar salafiyya sai ga wani abu ne sabo, wata ƙungiya ce kuma sabuwa ta fito. Ya manta littafan Shehu Dan Fodiyo suna cike da wannan kalmar. Za ga salaf, salafiyya a cikin littafan Dan Fodiyo da dan uwansa. Za ga irin wannan kalma a cikin littafanmu na fikihu, tun daga matashiyar mai risala da ta ƙunshi aqida, ya ce wattiba'i salafi salih. A khatimarsa ya ce wa fi ittiba'i salafi salih naja. Nan baya baya a Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi a cikin khatimarsa Taraddul Azhan ila Ma'ani al-Qur'an ya ce wa fi ayati sifat ittaba'tu aqidat salafiyya. Tamma duk da wannan sai suke ganin wani abu ne sabo aka taho da shi. Masu da'awar shi'a da da'awar 'yan buraza suka sanya mutane kuma kyamar wannan kalma, har wannan ya tasiri a cikin wasu daga cikin matasanmu. Sai ga mutum yana cewa Ahlus sunna wal jama'a, sai ya shiru. A lokaci da kuma sai ka samu dan bid'a shi ma ya ce Ahlus sunna wal jama'a. Lokaci da kuma ka samu dan buraza shi ma ya ce Ahlus sunna wal jama'a. Amma wannan kalma ta salafiyya dodo ce gare su, suna jin tsoronta, ba su iya faɗinta.
Domin kalmar Ahlus sunna wal jama'a kalma ce dunkulalla kyakkyawa, to zamanta a dunkule kowa na iya shigarta ya fake karkashinta. Amma salafiyya kalma ce buɗaɗɗa wadda ba mai shiga cikin da sai ma'abucinta. Da tana nufin cewa a fahimci kitabu wa sunna akan fahimtar salafu hadhihi umma. Duk aya da ka ja a cikin Alkur'ani mai girma sai ka yi bayanin ma'anarta ta bakin salafu hadhihi umma. Duk hadisin da ka ja sai ka yi bayanin ma'anarsa ta bakin salafu hadhihi umma. Domin suna Allah shaida da imani, ya shaida da fahimta.